أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a musulmi, muna yi wa kowa fatan alkhairi. A kar ku manta kuna tare da Malam Usama na Annabi, masanin ilimin hisabi da ramli da kuma taurarin ɗan adam gabaki ɗaya insha Allah. Yau za mu kawo muku bayani ne akan auren gidan uku a cikin jerin aure guda tara da muke da su. To haƙiƙa dai a auren gidan uku, kamar yadda muka faɗa, mun yi bayanin auren ɗaya, mun yi bayanin auren biyu. Insha Allahu rabbi yau za mu ci gaba akan auren gidan uku insha Allah. Yana da kyau don Allah don Annabi mu dage da addu'a, mu miƙa dukkan al'amuran mu ga Allah. Insha Allahu rabbi duk wanda wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allaha balighu amrihi. Insha Allahu rabbi za mu yi bayani akan auren uku dalla dalla. To shi dai auren uku, kamar yadda manyan malamai suka faɗa, shi dai auren uku baya daga cikin aure masu kyau, kuma yana daga cikin shi aure ne mafi nahisanci. Akwai talauci sosai, sannan ana samun matsaloli ta ɓangaren 'yan uwa, amma kuma akwai soyayya tsakanin matan da miji. To amma kuma nahisi ne. Sannan kuma auren uku tabbas ba mai kyau ba ne, domin gida ne mai rikice-rikice da yawa. Tun kafin a yi auren ma, bayan an saka ranar auren zuwa a yi auren, insha Allahu rabbi za a dinga samun matsala da yawan rikice-rikice insha Allahu. Da yawan matan wannan gida an fi samun masu bauta wa soyayya. Za ka ga mace tana ma ɗawainiya, komai ta samu ta baka ba komai ba ne, ko kuma ta yi girki musamman ta kawo maka. Matan dai wannan gidan da yawa an fi samun masu ɗawainiya da soyayya, suna son kyautata wa mazajen, kuma suna yawan yi musu alkhairai daban-daban. Ƙwarai kuwa. Sannan kuma inda suke matuƙar son mijin sosai, kuma ba sa faɗa saboda tsabar soyayya. Soyayyar wannan gida soyayya ce mai ƙarfi sosai, sannan akwai halarci sosai a cikinta. Za ka ji mutum yana cewa ai ba zan iya rabuwa da wance ba, saboda halarcin da wance ta yi mun, ai ba zan iya saka mata ba. Lallai wannan soyayya akwai matuƙan halarci. Auren uku kuma akwai cututtuka a cikinsa kala-kala, kamar ciwon ciki, ulcer, fama da aljannu, masoyanka za a dinga nuna maka su a mafarki, suna yi maka mugayen abubuwa na sharri, amma ba hakan yake ba, duk sharrin aljanu ne suke nuna haka. Sannan kuma wannan aure, sannan kuma komai ka tara na dukiya, to insha Allahu rabbi Allah ya kiyaye, to sai ya lalace. Haka kuma ko jari aka baka sai ya samu matsala. Hakan nan kuma ko ma miliyan nawa za a ɗauka a ba mutum a ce ya sana'a, in dai yana da auren uku, to Allah ya kiyaye sai ya lalace. Amma kuma abin mamaki, duk wannan halin da ake ciki, za ka ga shi auren ba a cika rabuwa ba, saboda akwai tsantsan halarci a cikinsa. Sannan kuma mafi yawan mata masu wannan aure, ‘ya'yansu masu rufin asiri ne. Za ka ga kuma su ‘ya'yan Allah yakan ba su rufin asiri daga ƙarshe. Alhamdulillah, wannan shine bayanin auren uku. To sannan kuma za mu kawo shawara a taƙaice. Idan Allah ya sa mutum ya auren uku, to gaskiya ya dage da addu'a sosai da dafa'i da kuma jalabi, domin babu abin da Allah ba zai iya canzawa ba. Mu riƙe addu'a sosai, Allah ya ƙara mana son manzon Allah insha Allahu rabbi. Sai a riƙe addu'a, amma fa mutum in ya sani sai ya kiyaye. Kuma wanda ya yi wannan auren, shawaran da za mu ƙara bashi, sai ya nemi musharakan aure mai kyau, kamar auren biyar da dai makamantansu. Wanda dai yake da buƙata sai ya kira mu ya faɗa mana sunansa da na matan da ta dace. Insha Allahu rabbi za a istihara, sai a ga wani irin sana'a ya kamata yi, wata irin kuma mace ya kamata ya aura, wanda insha Allahu rabbi Allah zai saita masa al'amuransa, ya gyara masa komai nasa. Masu buƙatan bincike akan rayuwa ko akan kasuwanci ko akan sana'a, insha Allahu rabbi za su iya kiran mu ta wannan lamba kamar haka: 090 21 86 93 10, ko kuma ta WhatsApp 080 60 59 34 86. Sannan masu buƙatan zoben burujinsu na dafa'i da jalabi, ko na tauraron ɗan adam, na samun ɗaukaka da alkhairai da samun tarin jama'a da sauransu, Ko na Ismullahi Azam mai aiki 101, insha Allahu rabbi za su iya tuntuɓar mu a wannan lambobin da muka faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.